وصحبه أجمعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa yau 15 ko? 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne 4 ga watan 3, 2026. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Har yanzu muna cikin Suratu Yusuf. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف ولن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا، وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
To, kamar yadda muka ji dai jiya, mun zo mun yi gabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya wa Annabi Yusuf yadda zai yi ya riƙe ɗan uwansa. Shirin ko shi ne yadda aka ce a sa sa'in sarki ko kofin sarki na dinari a cikin kayan shi ɗan uwansa. Sai da suka tafi, sai aka sa mai sanarwa ya sanar, kira su cewar ayarin nan fa da kuka zo awon nan, lallai kun yi sata. Shaida da nuna su suna da yaƙinin ba su yi sata ba, suka juyo suka ce, "Me kuke cikiya?" Wanda da sata suka yi, suna ji an gano su, sai ƙara gudu. Suka juyo suka ce, ya ce shi mai sanarwa ya ce, "To, abin da za a yi dai, ku zo duk wanda aka samu a cikin kayansa, to ina tabbatar masa za a ba shi kayan raƙumi guda na awo, za a ba shi kamar tanka ko tirela guda misali." Don raƙumi a wancan lokacin shine tirelarsu. Za a ba shi tirela guda. Kuma ni na lamunce muku haka. Har dai ina aka kai jallin, aka zo aka bincika, suka dawo ana bincikewa, Allah yake gaya musu mastakhrajahha min wi'a'i akhi. Sai Annabi Yusuf ko wanda aka sa ya bincika, sai fito da wannan sa'i daga jakar ko cikin kayan ɗan uwansa. Kuma kamar yadda muka ce, Allah ya ce sai aka fita da ita, don bai ce sai aka samu ba. Sannan daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaba haka muka shirya Annabi Yusuf ya kama su da irin dokokin ƙasarsu. Maimakon da sun ce mu kama su da dokokin ƙasar, aka sun ce a kama su da dokokin ƙasar Annabi Yusuf, ba haka dokar take ba. A riƙe mutum ya zamo bawa manya ya sata, ba haka ba. Dokar ƙasar su ce can, duk wanda ya sata a riɓe da shi bawan wanda iwa sata. Da suka ga haka, sai Allah ke gaya mana, suka ce, "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." In dai har yayi sata, Domin ba su yadda za su yi, to dama ɗan uwansa can baya ma ya taɓa yi. Shi na Allah ke ga mana fasar har yanzu don mun ba su gane Yusuf ba, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai Allah ke ga fasarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdi halahu qala antum sharrun makana. Sai ya ce ku ne mafiya sharri matsayi bisa ga halayyarmu da ni da ɗan uwana Annabi ai Binyamin, kuka fi sharri jimakircin da ku shirya mu. Wallahu a'lam bima tasifun, Allah shi ne mafi sani da abin da kuke ambata ko kuke siffatawa. To wannan kalmar ta cewa kuka fi kowa sharri, Allah shi ne mafi sanin halinku da abin da kuke faɗa, a ɓoye Annabi Yusuf ya yi shi da Allah yake sai faɗa ta a zuciyarsa, ba su ji ba. Amma tun da Allah ne yake bayani, shi ne yake mana bayanin abin da yake zuciyar Annabi Yusuf. An gane? To da suka ga dai haka suka ce, to ranka daɗe, qalu ya al-azizu inna lahu aban shaykha. Ranka ya daɗe, yaron nan ina da wani baba dattijo ne kuma ya girma sosai. Mu muna ganin ka ɗau wani cikinmu ka ba mu shi a mamadinsa, ka ɗau wani a mamadinsa ka ba mu shi mu tafi. Mun ga inna naraka minal muslimin, mun ga kai kana cin masu kyautatawa, mutum ne mai tsoron Allah da tausayi. Kana da tsoron Allah tsakaninka da Allah, kana da tausayin al'umma. Har muka Nana ta cewar wannan gaba ce da za mu kwaikwaya, domin duk lokacin da kake cikin halin tsanani to ka bi Allah, ka bi Allah, ka kiyaye saba masa. Haka kuma ka kyautata wa al'ummar Allah, marayu ne ko wasu, farko da iyalanka da sauran marayu, ka kyautata musu gwargwadon ikonka. Kamar yadda Annabi Yusuf ina da kurkuku aka ce mutumin kirki. To haka kuma lokacin da Allah ya baka wadata, ka kwaikwayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ga shi can a kujerar shugaban ƙasa, bayan da a kurkuku, ƙila ma da irin rigar gidan bursuna, an ce da shi mutumin kirki. An ga kyan alaƙarsa da Allah da kyautatawarsa da tsakaninsa da mutane. To ga shi yanzu kuma a kujerar mulki gayar shi sai yadda ya ce a ƙasar, amma kuma aka ce shi lallai mutumin kirki ne. To haka ake so kai ma duk da kake cin kunci ka bi Allah, ka kyautata gwargwadon hali. Dan da Allah ya sa ka samu wadata ta mulki ko ta kuɗi ko ta wata dama, to nan ma kuma ka bi Allah a wannan matakin. To ka ku koyi annabawan Allah kenan. Shi ko ya ce a Allah ya kiyaye, ba wanda za mu ɗauka sai wanda muka samu kayanmu. Ya ce man wajadana, muka samu kayanmu a kayanmu a gunsa. Inna idzal la zalimun, in mun yi haka ai mun zama azzalimai, mun kama wanda ba mai laifi ba da laifin wani. To na muka kwana ko? To sai suka yanke ƙauna kawai sarki ko shugaban ƙasa ba zai ba da yaran nan su tafi da shi. Su kuma suna hango alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da mahaifinsa. Sai Allah yake gaya mana falan sai a su lokacin da suka yanke ƙaunar ba zai ba su shi ba, khalasu najiya. Wannan kuma wani wata gabace daban. Yanzu ga can sun gama tattaunawa ba za a ba su shi ba, sun fita daga fada. Yanzu ga su can suna mitin. Sai Allah yake gaya khalasu najiya, sai suka keɓe suna ɗan tattauna suna mitin ya za a bullo wannan lamari. Kun gane? A ƙala kabiruhum, a gun sai babban su ya ce, wasu malamai suna babban su a shekaru, wasu malamai suna cewa babban su a kyakkyawar ra'ayi, wasu suna cewa shi ne wanda ya ce la taqatulu Yusufa, kada ku kashe shi, don dan an yi shawar mitin din a kashe shi a can baya fa an yi mitin a kashe shi, sai ya ce ka kashe shi, shi na ganin a jefa shi a rijiya. Duk da shi ma ra'ayin nasu da Allah ya kawo ajalin ai mutuwa za a yi, rijiya aka je mutuwa komai na iya faruwa. To sai suka ce, sai babban su ya ce alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, ba ku sani ba ne lalle babanku ya ɗau alƙawari tsakanin ya ɗau alƙawari ƙarfa akan ku tsakaninku da Allah kan cewa za ku dawo da ɗan nan, za ku dawo masa da ɗansa. Kun mance ne? A gwamnatin ɗin fa suke su ‘ya'yan, kar ku mance sun fita daga fada sun ga can suna tattaunawa. Sai a gwamnatin ɗin da aka je sai babba ya fara magana, Ya ce kun mance ne, kar fa ku mance cewar ba kun ɗauko babanku alƙawarin lallai za ku zo masa da ɗansa tsakaninku da Allah. Sai Allah yake gaya mana, wa min qabl, sai kuma wa min qabl ma farrattum fi Yusuf, kar ku mance kuma can baya fa sakacin da kuka yi akan Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kar ku mance can baya sakacin da kuka yi akan Annabi Yusuf, akan Yusuf. Kun san ba su gane shi ba. Sai shi babban ke cewa kar ku mance a gwamnatin din, kar ku mance fa abin da kuka yi masa akan Yusuf, kuma yanzu ku iya tunkararsa da wannan shi ma ku ce ba ku shi ba. Kun gane? Sai ya ce falan abrahal ardu, ni dai ba zan bar wannan ƙasar ba, ba zan bar wannan ƙasar ba, ina nan hatta ya azani li abi, har sai in babana ne in izini ya ce to ni dai ba zan iya tunkara baba, da wace fuska zan tunkari baba? Da haka ina nan sai in baba ne imin izini ya ce na to, au ya hukuma Allahu li, ko kuma Allah ya wani hukunci a kaina, ko na mutu, ko dai wata ƙaddarar ta sa na samu sarari na tafi da shi, ko dai ne sai dai wani hukuncin Allah kawai, ko baba ya ce to, ko ta ƙaddarar. Ni ba zan iya tunkara baba ba, ba ɗan nan. Wa huwa khairul Hakim, Allah shine mafi kyawun masu hukunci. Wannan shine shawara ta. Kaga shawararsa tana da ƙarfi. Ko ba shine babba ba ne ya kawo wannan kyakkyawar ra'ayi, ai a kalle shi, ballanta ne kuma dama shine babba. Sai musu wata wasiya, ga alama sun yadda da shawararsa. Sai ce to, ya haka. Sai ga alama sun yadda da shawararsa. Da haka da suka yadda da shawararsa, sai ce to ga wasiya zan muku. Allah yake gaya mana, irji'u ila abikum, ku tafi ku koma zuwa wajen babanku. Faƙulu, ku ce da shi, ya abana, ya babanmu, inna ibnaka saraq, ɗanka fa ya yi sata, ɗanka ya yi sata. Wa ma shahidina illa bima alimna, kuma shaida da komai ba sai abin da muka gani ne yaƙinin fitar da sa'in sarki a kayansa. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, ba mu kasance masu kiyaye sanin gaibi ba, ba mu san haka abin zai faru ba, shi yasa can baya muka ɗauka maka alƙawarin jiya da aka za mu zo maka da shi, ba mu san ina haka ba. Kun gane? Ba mu san gaibi ba, ba mu san halinsa haka yake ba. Was'alil ƙarya, ya ci gaba da, to yanzu sun tafi, sun ji wannan, sun ji babban shi dai ya ce ba ina za shi, ina nan. Sannan su kuma sun yarda da shawarar hakan, su su tafi. Ya kuma suka yarda da abin da za su je su ga baba, cewar a je a ga baba cewar lallai fa ɗan nan ya sata, yaran da shi ya sata, amma ba mu ta shaida illa da ke da muka ga an fitar da kayan sarki a kayan, kuma mu san halin suke ba. To sun tafi. To ga sun nan wannan bar karama gabar sun tafi, sun ga shi ya tafi ya shiga gari, to sun tafi za su koma gida. Sun yi da wannan wasiya ne sun je ga baba, suka je suka gaya masa. Ha, tsara da was'alil qaryati na ko ka tambayi mutanen garin, ka aika ɗan asiri ko masu bincike su binciko maka a garin nan, a tambayi mutanen garin da suka kasance a cikin garin. Wal iral lati aqbalna fiha, ko ka tambayi ayarin da suke towa daga garin, suke towa daga can, tunda ba mu kaɗai ne matafiya ake, domin harkar zirga-zirga ake ta sufurin kayan abinci. Ko su ayarin da suka to daga can, ka tambaye su da ifaru. Ko dai ka tura garin a bincika maka, ko kuma ka tambaye sauran ayarin da suke towa daga garin, su gaya maka abin da ya faru. Wa inna la sadiqun, lalle mu ba gaskiya ne, da haka za ka gane lalle mu masu gaskiya ne a wannan magana. Kun gane? To, Sai Allah subhanahu wataala yake ga Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, ana wata ga wata kenan. Ba a gama da wancan ba, ga wata. Ƙala, sai Allah yake ga mana abunka da annabi, duk wannan akwai darasa abun da za mu koya. Ka ƙaddara kai ne ‘ya'yanka na cikinka sun ɓata maka, sun maka wani mummunan abu, domin ba muni da ya wuce a ce an ɓatan maka da ɗa. To ba za ma mu kwatanta da ɓatan maka da ɗa ba. Dan kai sai ka je saiwa suka ka kama suka kai su gun 'yan sanda. Sun maka wani mummunan abu, ranka kullum ya ka tuna ɓaci yake. Suka zo suka sake maka wannan, kuka wani yarjejeniya da su da sharaɗi, amma suka je suka sake cin amanarka. In an maka da yanzu ma an maka, in kai ne ya za a yi? Ai wannan bayanin kawai daga nan ƙarshen ta ka fice ko ka kira 'yan sanda zuwa kama su. Kamar sai ake so a koya mana wani babban lamari mai nauyin gaske, wanda shi ne alherin bawa duniyarsa da lahirarsa. Sai Allah ke gaya mana, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. A'a, zukatan ku dai, rawukan ku dai ta ƙawata muku wani al'amari daban, kamar dai yadda ya faɗa lokacin da suka zo suka ce kura ta cinye Annabi Yusuf. Sai ya ce zukatan ku dai ta ƙawata muku wani al'amari can daban. Fa sabrun jamil. Kun gani irin kwabo da kwabo irin abin da ya faɗa. Ina nan zan yi haƙuri na haƙuri mai kyau. Mai haƙuri mai kyau wani babu fusata da karaya. Kullum mutum haƙuri irin haƙurin dole ne, ya yi rakya, ba iya cin abinci. In mutuwa aka ba iya cin abinci, in wani bala'i ne ba iya cin abinci, ya yi wujiga wujiga shi ma ya rame. In mutuwa aka yi masa kamar shi ma ya tasa. To ba irin wani haƙurin ba, ba za ka gane shi ba. Haƙuri mai kyau shine lokacin da za ka zo cikin mutane, lokacin ma majalisar hira, ba za ka gane cewar ina cikin damuwa ba, saboda ya mai da haƙurin tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ce zan yi haƙuri na mai kyau. Asallahu an ya'tani bihim jami'a. Ko? Allahu akbar. Yace fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai zo min da su baki ɗaya. Zai zo min da su baki ɗaya, zai dawo min da su. Su nawa ne? To me yasa ce baki ɗaya? Eh? Su uku, duk da wanne? Duk da wanda ya ce shi zai ci gaba da zama a can. Su uku ne, shi sa ce ina fatan duk Allah da shi Yusufan da Bunyamin da babban da ya tsaya a can, duk ina sa ran fatan Allah subhanahu wataala zai dawo min da su baki ɗaya. Kuma a sa'in ta zo ga Allah tana nufin haƙiƙa. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala zai kawo mun ƴaƴana baki ɗaya. Innahu, lalle shi Allah, huwal alim, masani da yanayi da nake ciki, alhakim, mai hikima ne. Akwai hikima da zai Allah zai yi, kaga Allah ya damu da duk ƴaƴana. To haka ake so ko mai isa me ka, kai ma ka riƙa miƙa lamarinka ga Allah. Ba ana so kawai fa mu ji kissa Annabi Yusuf da Annabi Yakubu da ƴan uwansa kaɗai ba. Ba shine manufa Alƙur'ani ba. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dan mutane su lura da abin da ayoyi suke karantarwa, dan masu hankula su wa'aztu da abin da yake cikin bayanin Alƙur'ani. Mu wa'aztu, mu koyi haƙuri da juriya, da kuma cewa in dai kana kan gaskiya, duk wahala sai ka kai gaci. Wata walla anhum, ko? To kun gaba. Yayi, an karanta? Eh? Wata walla anhum. To karanta.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
To, wannan gabar na A je a ba baban su, je su ba baban su halin da ake ciki, nan ma ta ƙare. Duk da wannan gabar tana da alaƙa da wacce muka gama ɗin yanzu. Allah yake gaba na wata walla anhum. Ko Allahu akbar, wannan annabin Allah kenan. Kawai sai juya ira burus. Yayi ba ma burus ba, wai burus wani lokaci burus kana kai burus da mutum kana kallonsa amma baka ta shi. To ai kiransa haka ya musu, ya burus da su baya ta su. Wa qala ya asafa ala, ma'ana ya juya ya burus su kawai ya mai da lamarinsu ga Allah. Shine abin da Allah yake so mu koya in al'amura sun mana. Kawai ka manta da kowaye, duk wani sababi da kake ganin kana da shi ka mance da shi. Abu ya shafe ka na damuwa ko kuma abin da kake so a gurin Allah subhanahu wataala na alkhairi, kawai koma ga Allah. Ga tawalla ne burin da su ya rabu da su kawai. Wa qala, ya ce ya asafa ala Yusuf, ya bakin ciki na akan Yusuf. Tsakaninsa da Allah ne wannan, Allah ne yake gaya mana, ba wai su yake gaya ba. Yana faɗa tsakaninsa da Allah ne, kukansa yake kaiwa ga Allah. Wa biyaddat aynahu min al-huzn, ko idansa sai fari saboda bakin ciki, sai da idansa bakin idan sai da ya baya gani, bakin idan ya tafi sai farin. Ka san idon ba wannan abun nan din sai farin, shikenan idan sai ya fari min al-huzni saboda bakin ciki. Inda za muka gane sai Allah ke gaya mana tsakanin fushin tsakaninsa da Allah ne, sai Allah ke gaya mana fa huwa kazim, yana mai gintsa fushin, yana mai haɗiye shi, ba wanda ya san me yake ciki. Haɗiye fushi, mun san kuma Allah ya bi masu haɗiye fushi dama. Gintsa fushi shine kana da damar da za ka ɗauka karama ka haɗiye, ka nuna kamar ba a yi maka ba. To haka yi fa huwa kazim, ina mai gintsa fushinsa. Ba wai ya kama faɗa ya duk in sun gan shi baya musu magana su wuce, in ya to ko sun gaishe shi ba zai ansa ba, haka yi musu ba. Komai nasu tsakaninsa da Allah ne. Kuma haka ake tawalla, kamar yadda haka ake so ko aikin alheri kai. Shi yasa Allah ke ga mana Annabi Yusuf lokacin da izo ya taimaka wa waɗannan matan da suke sha da ruwa, ya ɗaga musu dutse suka sha ruwa. Fasaqalahuma summa tawalla ila dhill fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya shayar da su ruwa suka sha suka koshi. Domin mata ko ba yara ba ne, in dai mace ce aka ce su kaɗai a guba yadda za su yi, sun kawai sai dai ko su koma gida shanun nasu su halaka, dabbobin nasu su halaka, ko dai kawai sai kawai ga nan Musa. Rijiya ce sai da hamshaƙa sai an taru ake murgina dutsen ko ake buɗe murfin da za a ɗebi ruwa. Shi kawai ture musu suka sha ruwa, shi da ma ija musu suka sha suka tafi. Fasa ƙala huma, shayar da su sun mata wallahi da zirki kawai sai mance ya musu alheri. Bai tsaya ina tunanin yayi alheri yanzu tun ina cin wannan hali na tafiya ni kaɗai ga na gudo daga matsalar can garin da nake da Fir'auna ba. Ina tunanin to albarkacin shayar da ruwan nan da na yi wa yaran nan, ƙila wani zai zo ya taimake su. Sam ya mance su matawalla. Haka ake son kai aikin alkhairi ka riƙa juya ka mance ka yi shi. Sai kawai koma ga Allah, fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yau ubangijin duk alheri da ka saukar gani yanzu ni shi nake buƙata. Kawai sai ga wancan albishir ɗin da ya faru a ɗan gaba. To haka ake so nan ma fata wallahi rabu da su kawai. Sai ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Qalu, sai Allah yake gaya mana. A lokacin da suka ji ya faɗa haka sai suka ce qalu tallahi tafta'u tazkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min al-halikin. To sun ji ya lokacin da yake nan yake cewa bakin ciki na ga Yusuf, sun ji wannan. Sai suka ce rantsuwa da Allah, baba ba za ka gushe ba kana ta ambatan Yusufan nan har sai ka kai gargara ko kuma ma sai ka mutu, sai ka zama cikin matattu, kila za ka daina tuna wannan Yusufa. Ji fa sauran yara, muna ganewa? Rantsuwa da Allah ba za ka gushe ba kana ta tuna Yusuf ɗin nan hatta ta kuna harabar, har sai ka zama ka kai gargara, au ta kuna min halikin, ko ka zama cikin waɗanda za su mutu halakakku.
Ƙala sai ya ce, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Tabbas ina kai ƙarar baƙin ciki na ne zuwa ga Allah, ba ku nake gaya ba, kila ma ban san na faɗa ba. Da nace ya asafa ala Yusuf, ba ina nufin ku ku ji damuwata ba. A'a, inna ma ashku bathi, ina kai ƙarar baƙin ciki. Albas shine baƙin cikin da mutum zai furta, baƙin cikin da zai sa haka furta kalma. Ba ya furta sun ji ba, to shine baƙin cikin da zai sa haka furta kalma. Ita ina miƙa shi ne ga Allah. Wa huzni, baƙin cikin da yake na zuciyata ba, duk ina miƙa shi ne ga Allah, ba gare ku ba. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Kar fa ku mance, na sani daga Allah abin da ba ku sani ba. Na san rahamar Allah da baiwar Allah da hikimomin Allah da abubuwa na tsoron Allah da takawa Allah abin da ba ku sani ba. Saboda haka ni na ga Allah na kai ƙarata, ba gare ku ba. Za ku ce ba zan daina tuna shi ba har sai na kai gargara ko ma har sai na mutu. Kawai don al'amarin ji kuka yi, amma ba ga Allah nake kai bathi wa huzni ila Allah. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Za kai ƙarata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na bakin ciki na da damuwata zuwa ga Allah, kuma na sani a gurin daga Allah abin da ba ku sani ba. Na san cewa babu wani, ba wani abu al'amari in ba daga Allah subhanahu wata'ala yake ba. Ɓoye damuwa shine alheri. Isa za mu ga magabata ba sa barin abin nan. Shuraihul Qadi ya ga wani mutum yana kai ƙarar larurarsa, matsalarsa ga wani. Sai ce, kai baka ji abin da Allah yake gaya mana ba ne akan Annabi Yaqubu? Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, matsalata da damuwata ni duk mi Allah nake mika ita. Sai ce, ka ganni na ido na ɗaya yau shekara ta 14 ba na gani da shi, ban taɓa gaya wa kowa ba. Ban taɓa gaya wa kowa ba. Dan ko matata ba ta san ba na gani da ido ɗaya ba. Saboda kan faɗa mata ya zama kai ƙarar Allah ne ga wani, kai matsala ce ga wani. Allah wannan sai na ga wani bawan Allah, shi ma aka ce shi sai ran nan ‘ya'yansa sai wani kawo masa abinci ta wannan gefen, sai ya fuskanci ɗaya idonsa baya gani. Ya ce, "Abba, na kama baka gani da ido ɗaya." Ya ce, "A, to tun da kaddara Allah ya sa yau sa ka sani, yau shekara ta 40 kenan ba wanda ya san ba na gani da ido ɗayan nan. Shekara 40. Ba tun da kaddara Allah ya sa ta ka gane, to sai ni faɗa ku ji." Ko matarsa ba ta sani ba. Saboda kada su kai ƙarar wani matsalar su ga Allah. Duk da malamai sun ce in rashin lafiya ce ba laifi ba ne ka sanar da likita. Wannan babu laifi ka sanar da mai magani cewar likita gashi gashi ga abin da nake ciki. Amma ba kowa ka gani ai ba ni da lafiya ba. Kowa ba ni da lafiya, kowa ba ni da lafiya. Wallahi jama'a ko fitowa ba mu. Ka riƙa haɗewa sai abin da ya zama labudda. Ya ƙala, ya bani yazhabu, an karanta? To karanta.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا، إن الله
Ga wata gabar. Sun gaya masa, sun ga abin da ya kuma mai da lamarinsa ga Allah. Amma ba laifi ba ne bin sababi. Komai Allah ya sa masa sababi. Allah ya yi za ka haihu, amma sai ya sa sababi, sai ka yi aure. Bayan ka yi aure ma sai an yi abubuwa. Haka ya yi za ka yi kuɗi, amma sai ya ƙaddara cewar ka zama sai ka shiga nema. Daga nan ka koma nan haka. To komai da Allah ya sa masa sababi. Kuma hakan baya nuna, hakan ma yana nuna shine tawakkali ga Allah. Ka bi sababi, ka fawwala wa Allah. To shine dan haka sai ya ce ya bani yazhabu, ya ku ƴaƴana, ku tafi, ku koma. Fatahassasu min Yusufa ko wa akihi, ku binciko min Yusufa da ɗan uwansa. Wala ta asu min rauhillah, ka ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillah, dan haƙiƙa yadda lamari yake ba mai yanke ƙauna daga rahamar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai. Kawai ku koma a je a binciko. Wannan shi da wannan gabar. Koma a je a yi bincike da shi Yusufan ma har ma da ɗan uwan nasa. Kuma ice kuma sai nan ice tahassus. Shi yasa malamai suke can ku an ce wala tajassasu ko cikin suratul hujurati, wala tajassasu wala gatab ba'dukum ba'da. To tajassus wancan da aka hana, bincike akan abin da yake na sharri, kai ta binciken laifin mutum, sai kaga ina saɓa Allah, ina zuwa kogon tafsiri ko baya zuwa, na ruwanka. To shi aka hana. Amma wannan da Annabi Yusuf ya ce su je su yi fatahassasu, Allah yake gaya mana Annabi Yaqub ya ce su je su yi fatahassasu. At-tahassus shine bincike akan harka alheri. Wannan ku aje a binciko wannan ƴan uwa a aikin alkhairi. Yasa ya ce ku tafi ku je ku binciko min shi, kada kuma ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Dan lalle ba mu yanke ƙauna daga rahamar Allah sai mutanen da suke kafirai. Komai ka riƙa ƙaunar rahamar Allah. Fala yaman makarullahi illa alqaumul khasirun. Ba mai duk da kuma cewar ba a kuma cewar ka yaƙini cewar akwai ka yaƙini da rahama, ka ƙin aiki, ka ƙin aikin kirki, ka ce Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, zo mu tafi gun tafsiri, wato mu dai sai dai Allah sa mu ga annabi. Haka kawai, ko tun muka ga haka kawai, ballanta ne. Ai ko tun muka ce so ka gani sai kai wani yunkuri, ko ba haka ba ne? Kaga dai kila ma da ƙuri'arsa a kanka, da ƙuri'arka a kansa. To balle annabi. Kuma Allah ya sa sababi, innal ladhi wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai masu imani da kyakkyawan aiki. In ba haka ba ko waye, ko shi dan waye, sunansa hasararre iji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai wanda kaɗai ya imani yake kyakkyawan aiki. Amma ba haka ba kowaye shi, iji Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga uku. Sai kawai wanda imani, ba ruwan Allah da farar fatarsa, kowaye shi ko bai rabe, kowaye ne, sai wannan imani kawai da kyakkyawan aiki. Shi yasa malamai suke cewa mutum ya zauna, wasu malamai suna ganin kai mutum ya zauna cikin ƙaunar rahamar Allah da fatan samun da tsoron aƙubarsa. Kada ka yi ce kai kaɗai suka yi shuru ka ce kai to sai yadda Allah yi dai kai Allah gafara azaba zai maka, ba a san haka. Haka kuma ka ce shikenan ka kwanta ka ce ai shikenan Allah mai rahama ne. Ka riƙa tsoron aƙubar Allah, ka riƙa jin fatan samun rahamar Allah. Shi Imam Ahmad ya ce ka zamo 50 by 50, kana son rahamar Allah, kana tsoron aƙubar Allah, 50 by 50. Wasu kuma malaman suna cewa in kana da lafiya, in kana da lafiya, kai ta ƙoƙarin fatan samun rahamar Allah. In ka ji alamar mutuwa, In kana da lafiya, ka ji tsoron akubar Allah. In ka ji baka da lafiya, ka ga alamun mutuwa, kai fatan kawai Allah zai gafarta maka. Wasu malaman suka ce a'a, in ka je za ka yi aikin saƙo, ka tuna akubar Allah. In ka je za ka yi aikin kirki, za ka gun tafsiri ko za ka asham ko za ka ba da tallafin marayu, sai ka yi fatar rahamar Allah. To ga shi nan dai duk wanda ka faɗa, amma Imam Ahmad ya ce kawai 50 wannan kullum ka zamo haka. Amma da ra'ayin da ya fi abun nan ni na fi tafiya a kansa, in kana lafiya lau ka fi tsoron akubar Allah, don za ka bi dagewa da ibada in dai kana da imani. In kwa ka zo mutuwa, kaga alamun mutuwa, kawai kai fatan Allah zai gafarta maka, saboda hadisin kudusi da Allah tabaraka wa ta'ala ce ina nan inda duk bawa na iza tura. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce kada ɗayan ku ya mutu face ina yi wa Allah kyakkyawan zato. To ka ko in ka san kaga alamun mutuwa ko sai ka ce Allah ni ba na zaton ka da komai sai kai mai gafara ne, ba abin da na yi, na dai da kai kaɗai kake ka cancanci bauta, na iya abin da nake iya, na yarda da manzancin manzanka, na bi shi gwargwadon hali. Allah ni ba wani mai gafara in ba kai ba, ni kai nake wa Allah kyakkyawan zato, baka da azaba kawai. To wannan yana da daɗi sosai, amma matsalar baka san cutar da zaka mutu ba ko ala halin da abin da ya jawo ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Falan ma da kalu alaihi, to shikenan yanzu ya ce su tafi su bincike, sun tafi, ga su can sun koma, har sun je gari na Misra, har sun nemi iso, an musu iso, sun shiga fada. Falan ma da kalu alaihi, lokacin da suka shigo gurin, suka shigo ga sarki, qalu ya ayyuhal aziz, sai suka ce Your Excellency, ko kamar haka ne, a masana wa ahlana dhurru, gaskiya matsala ta shafe mu, ta kan mana, ta cin mana, ta gama da mu da mu da iyalanmu. Kaga ga damuwa, ga damuwar babanmu can, idan su har yayi fari ya makanci, ga bakin ciki, ga kai ka wannan tafiyar nan da muke ta nan tsakanin nisan tafiya, ga ba abinci, matsaloli sun yawa, adduru matsaloli da kuntace-kuntace sun mana yawa. Waji ina bi bida'atin mujizat, mun zo da 'yan kuɗi, wasu na 'yan kuɗi kaɗan, wasu kuma su fassara shi da 'yan kuɗin jabu. To sai mu fassara shi da yanzu kamar mun zo da kuɗin namu ba radaddagaggu ne, sun yayyaki, wani ma ba za su karɓu ba. Fa'aufi lanar kaila, da haka cika mana awo da ɗan wannan ɗan abu da muka kawo, ka cika mana awo, a ba mu cikakken awo yadda ka saba. Wata saddaq alaina, wasu malamai suna fasa kai mana sadaka da sakan mana ɗan uwanmu mu tafi da shi. Wasu kuma suna cewa kai mana sadaka ka ba mu, ka ba tunda ƴan kuɗi da muka kawo bai taka kara ya karya ba, a ba mu cikakken, kai mana da sadaka kawai a ba mu cikakken yadda muka duk raƙuman mu ko tirelolin mu a cika mana su. An gane? Ga wata gaba ta abun koyi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah, a cikin bayanin su fa mutane, inna Allah yajzil mutasaddiqin. Me yasa ba ce Allah zai saka maka ba? Sai suka ce Allah yana saka duk wanda yi sadaka. Dan a nuna ba su ba shi kadai ba, har hanni har yau har abada duk wanda yi sadaka da kiyami Allah zai saka masa. Yasa Allah ya ce inna Allah yajzil mutasaddiqin, duk wani mai sadaka daga har tashin alkiyama duk wani yi sadaka Allah zai saka masa, ba zai bar shi haka ba. To kun ji fa, ga fa marayunmu yau fa 15 muke magana. A yadda muka so a ce kaga yau saura kwana 5. Kun san ba ƙaramin tela ba ne za a kai masa ɗinki ya karɓa. Kuma kun san mai raya bai da kuɗin za a yi masa ya sunan express. Ba shi da shi. Allah yana saka duk wani sadaka. To da suka yi wannan bayanin sai ya tausaya musu.
Sai tausayinsa ya kama su, sai tausayin su sai ya kama shi. Ƙala, sai Allah yake gaya mana, sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Kun ka san abin da kuka aikata wa Yusuf ɗin nan? Kun san abin da kuka aikata wa Yusuf? A waki ko? Kun san abin da kuka aikata ga Yusufa da ɗan uwansa? Yusufa dai ko? Ai sun sani. To ɗan uwansa fa? Shi ɗan uwansa sun ce ko kalmar da suka yi masa na ce in ya sirik faƙar sarƙa a kullahu min qabl, in yayi sata dama ɗan uwansa a can baya yayi sata. To shine ya ce kun sa abin da kuka aikata na cewa ɗan uwan ku yayi sata? Iz antum ko kuma kun sa abin da kuka aikata na sababin abubuwan da kuka yi wa Annabi Yusuf, shi ya sababa duk kuka yi wa Yusuf, duk shi ya sababa har aka zo ta shafi ɗan uwanku har ku shiga wannan yanayin. To amma Allah tabaraka wa ta'ala sai yake gaya mana, Annabi Yusuf ya ce da shi iz antum jahilu, yayin da kuke me jahilai ba ku sani ba. Me wannan? Ku ce uzuri ne, uzuri ya musu, ya fi ya ce wannan, domin an ce ya ce ba ku sani ba. Ka duba fa, ya ce ba sani ba, har da mutum ɗin a kisa, mutum ɗin a wurgar da shi a jeji, aka zo aka ƙare a jefa shi a rijiya, aka zo aka ƙara sai da shi, suka ce kayansu ne na sayarwa, bawansu ne ya gudo, wa saruhu bida'a, bawansu ne ya gudo suka sai da shi. Amma ya ce iz antum jahilu, yayin da kuke jahilai. To ana cewa duk lokacin da ka saba wa Allah to jahilci ya shigo, domin ai ka jahilci Allah, ka ɗauka Allah baya ganin ka, ka ɗauka duk bayan da Allah yi cewar duk ƙasar gun tana ɗaukar hotonka, mala'iku suna rubuta abubuwan da kake, duk kiraman katibina, duk ba min ƙaunin illa ladayhi raqibun atid, duk ka mance, kai mance baka san wannan ba, ka iya saba wa Allah, ai jahilci kai. Yasa ya ce antum jahilu, amma yayi kama da yi musu uzuri. To daga nan fa da suka ga haka, qalu a innaka la'anta Yusuf, da suka ce kai shin fa kai lalle fa kai ne Yusuf, shin fa kai lalle fa kai ne Yusuf. Wasu masu da suna cewa sai cire rawani. Yanzu shugabanni yanzu suna ba rawani suke sa, to su ba sa sa rawani, sai dai ya cire dai amawali, sai a ce tun da su wasu malaman ta haka suka cewa domin da can amawali yake, sai ya cire. Sai suka ce a innaka anta, yanzu shin ɗin kai ne Yusuf? Akwai ƙira'a ta Ibnu Kasir da yake karanta qalu innaka la'anta Yusuf, lalle din kai ne Yusuf, lalle din kai ne Yusuf, da su ga labari suka ba lalle kai ne Yusuf. A ƙira'ar a innaka la'anta Yusuf kuwa, shin lalle din kai ne Yusuf fa? Ai kana iya tambaya ka ce ai lalle fa kai ne kaza, shin ba kai ne kaza ba, amma kana nufin eh ai shi din ne. Ka tambaya ta istifhami ta qariri kenan, shin ai lalle fa din kai ne Yusuf? Sai ce qala ana Yusuf, na'am eh ni ne Yusuf, wa haza aki, wannan dan uwana ne. Ga babban ga wata gaba sai Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana a cikin bayanin Annabi Yusuf, bayan ya ce eh ni ne wannan da kuke gani dan uwana ne. Sai Allah yake gaya mana Annabi Yusuf ya ce innahu man yattaqi. An karanta? Eh? Innahu, lalle yadda lamarin yake, man yattaqi, man din. Eh? Oh, wa haza aki ko? Qala ana Yusuf wa haza aki, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa, ya mana baiwa da imani, ya mana baiwa da taqwa, ya mana ya ba mu dama a duniya, ya da sababin haƙurin da muka yi da taqwa. Kaga yanzu kun gani ne, Ni da Yusuf, kun gani, shugaban ƙasa. Ga Yusuf, ƙanin shugaban ƙasa. Ga imani, ga taƙawa. Kaga da baiwa da ta wuce wannan? Babu. Sai ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima. To sai Allah yake ga innahu, a cikin bayanin Annabi Yusuf kenan, innahu, lalle da lamarin yake, man yattaqi, duk wani ji tsoron Allah. Man din umumi ce, kowaye shi, ko yau ko gobe ko har abada, duk wani ime ya ji tsoron Allah. Wai sibir, ya haƙuri. Duk matsalar da zai shiga akan bin Allah ya jure mata. Fa inna Allah la yudu ajra muhsinin, Allah baya tozarta da ladan wanda yake kyakkyawan aiki. Dole idan muhsini mai ihsani tsakaninsa da Allah, ihsani tsakaninsa da halittar Allah, Allah ba zai tozarta shi ba. Wannan gaɓar don a nuna mana cewar sigar haka, don a nuna mana duk wanda i koyo ko gobe, ba sai lalle su Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba. Ko yau kai naka matsayin na jin tsoron Allah subhanahu wataala tsakaninka da Allah, tsakaninka da halittar Allah, kai bi Allah, kai mu'amala mai kyau gwargwadon hali, ba zaluntar al'umma, ba ha'inci, iya iyawarka, to haƙiƙa Allah ba zai tozarta ka ba. Ranar alkiyama ka tashi ka ganka ɓamɓar, ko a duniya ka tashi ka ganta ka wayi gari kana rayuwa ta tsiya, ta hannu maka hannu ƙwarya, ta wulaƙanci, wallahi ba za ka yi ba. Wallahi in ka ba Allah ba za ka yi rayuwar wulaƙanci ba, ba za ka yi rayuwa ta ƙasƙanci ba. Kullum na faɗa mana, Allah fa in ka bi shi aljanna zai baka, balle wannan duniyar sai da ya tsine mata albarka, sai da ya tsine mata albarka. Duk wanda ko kwanaki mun yi, duk wanda ka Allah wannan duniyar da wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna duk bashi yake, akasari ma yafi ba wanda baya ƙauna. Baka duniya ba ina nuna fifikon ƙauna ka ga Allah ba ne. Wani lokaci wanda baya ƙaunarsa ma shi yafi ba. Menene ne ba dai wannan duniya ba ce, shekara 150 mu gani yana fantamawa. Sai me kuma? Yanzu kullum ina ba da wani misali. Yanzu misali, kullum ba dan wai aibata ba, wallahi dan mu'astu. Allah ya sani shine shaida dan mu'astu. A nan ƙasan dai a iya sani ba a yi mutumin da Allah iya baiwa kowace kujera sai ƙololuwar kujera a ƙasar nan sai da ya taka ta baka ba Buhari. Sai da i minista, i gwamna na soja, i ministan man fetur, na jin zamanin Obasanjo. Ya zo ya GOC, aka yi jin mulkin Shagari, ya zama shugaban ƙasa. Ya fita daga shugaban ƙasa ya zo ya PTF, aka dinga yabansa. Ya zo ya shugaban ƙasa karo na biyu, ya shugaban ƙasa karo na uku. Duk sai da ya gama kamar sai Allah ya ce to kuma sai me? Sai me? Ka gani fa? Saboda haka duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, innahu man yattaqi, gashi a gaban mu, innahu lalle da lamarin yake, man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, taqwa ita ce yin abin da Allah subhanahu wataala da manzansa suka ce, kiyayar abin da Allah da manzansa suka hana, a dunkule shine taqwa. Wai sabir amma fa da haƙuri. Kar ka ce da zaka bi Allah ko ba za, Allah ba zai jarabe ka ba, ba zai dora maka rashin lafiya ba, ba zai jarabe ka da talauci ba, ba zai jarabe ka da babu ba, ba zai jarabe ka da rashin lafiya ba, ba zai jarabe ka da cin zarafin wani ba, wanda bai saba zo ya taka ka. Duk ka ce babu, sai ka yi haƙuri. To Allah ya ce fa inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin, duk waɗanda suka zama masu kyakkyawan aiki ne, masu ihsani irin wannan, Allah ba zai tozarta su ba, la duniya wala lahira. To sai Allah yake ga mana, qalu, suka ce tallahi, rantsuwa da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, hakika Allah ya fifita ka akan mu. Akwai darasi a nan ko babu? Wani darasi? Ku ce duk wanda yi hasada, Ke maka hasada, to sai ya zo ya yi nadama. In fa ya sa'a ya yi nadama ya tuba kenan, sai ya zo kuma dole sai ya girmama ka wata ran. In fa ya sa'a ya tuba, in kuma bai tuba ba, sai a lahira zai babban zai nadama da ba za ta abin nan ba. Kun ga sun zo sun yi nadama kuma sun yadda Allah ya fifita shi. To in dai hasada kake, wallahi haka za ka haka ne tsakaninka da wanda kake wa hasada. Wata ran kana ji kana kallo, dole dama Bahaushe ya ce hasada daga mai rabo taki ce. In fa ba an yi sa'a ka tuba ka gane kuranka, in kuma baka tuba ka mutu kana kai, to za ka je ka haɗu da sakamakon hasada. Kun ga yau gashi su bayan duk sun gama jigata sun zo kuma dole sun miƙa wuya. Ƙalu tallahi, suna tsayawa a wahala. Ƙalu tallahi, to kuma aka fa bai hasada iki. Ƙalu tallahi, rantsuwa da Allah, da kada asaraka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan wa in kunna la kha'in, haƙiƙa muna kasance mun kasance masu zunubi, masu laifi. Mun yi laifi. Ka duba da dama. To ga wata gabar Allah ta'ala ya ce gabar, sai Annabi Yusuf yana sauraron su ko sun ce Allah ya fifita ka akan mu kaza kaza kaza. Sai Allah yake ga mana, Annabi Yusuf ya ce la tasriba alaikum al-yau, ba wani zargi yau ko kaɗan akan ku, kar ku wani damu. To kai ba fa ka ke so duk ran da aka ce an maka an zo an tuba, to ka yafi. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku yafe ku kawai da kai, ba kwa so Allah ya yafe muku ne ku? Kun ga duk wannan abin da aka wa Annabi Yusuf, ku duba fa jefa a rijiya. Rijiya fa, duk wani jefa ka a rijiya, kamar yadda nace shi dai ya ba da wannan shawara, amma ita ma kamar yar uwar mutuwar ce, da Allah ya kawo ajalin mutuwa za a yi. Ko ba za a iya mutuwa ban an jefa mutum a rijiya? Amma ya yafi. Ce kuma daina tunanin komai. Ku daina tunanin komai, cire zargi, kar ma ku ji kaikayin abun a zuciyarku. Ni ma ba na ji. Ku riƙa jin kun yi min laifi ma ku daina, ku daina. Wani abu kalma ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da aka ci garin Makka. Kun ga dai da shi ma aka yi masa da shi da sahabbansa a Makka. Ba abin da ba a masa ba, har sai da ta kai an azaba ta kai Allah ta'ala ya ce su ƙaura su bar Makka a koma Madina. Ran da Allah ya sa aka ci garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ci garin Makka. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwa duk wanda ya shiga ɗakin Allah Ka'aba kar a taɓa shi. Sojojin musulunci suka duro garin Makka, suka mamaye Makka. Sai aka ba da sanarwa duk wanda aka samu ya shiga Ka'aba a ƙyale shi. Shugaban rundunar abun a lokacin Abu Sufyan sai ya kawai kakau a gida yana jiran kawai a zuwa kama shi a harbi. Sai ji sanarwa an ce duk wanda ya shiga gidansa ma a ƙyale shi. Ba ma shi ba. Man dakhala dara Abi Sufyan fatruku, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ku ƙyale shi. Sai munna mun Abu Sufyan kawai saboda shugaba ai shi ya san shugaba, duk inda aka je yaƙi shugaba ake nema. Ka kau'i jiya kuma tasa ta ƙare. Sai ji he sanarwa ya ga a social media sai ga ah. Wallahi ce duk wanda ya shiga gidan abu na sai saki jiki. Da aka tara su sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kuke tsammanin zan muku? Sai kai ɗan karimi ne mai daraja. Ce to ina gaya muku abin da ɗan uwana Annabi Yusuf ya faɗa muku, la tasriba alaikum yau, ba wani zargi a kanku. Allah yake ga wani anan sai ya ce wa huwa arhamukum yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Kaji fa bayan ma ya fe musu cewa ba su da wani abin zargi a kansu, to Allah ya muku gafara, wa huwa arhamur rahim, kuma Allah mai jin kan masu jin kai ne. Ya ƙara musu da addu'a. To kaga haka ake so kai ma ka riƙa yafewa. Sai ce ya labarin baba, Abba ya ike ciki ne yanzu? Ba duk sun nutsa kuma kila ma an ci abinci.
Sai ce baba yake ciki? Suka ce ai baba yana nan, ai har idansa ya yi fari Allah ya saboda damuwa da rashin ka. Sai ce to izhabu bi an karanta? Eh? A ba lokaci yayi ko? A wannan gaba ita ba wata gaba ce daban, ita kuma gabar yanzu ya za a yi a wannan, ya za a yi haɗuwa tunda yanzu komai kuma ya huce. Yanzu kuma sai magana yadda za a haɗu da yadda mahaifinsa zai koma ina gani da sauransu. Ita za mu ji gobe da yardar Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace.
Malam, wajen
Eh?
Mutum ne, mutum misali, mutum kuna sahun sallah kullum kana
Ah. Na? Allah ya kyauta. Malam da ka gaba? A yau 15 ga watan Ramadan, 4 ga watan uku, 15 ga watan Ramadan 2020, 1447, 4 ga watan uku 2026. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah, eh? Wasu bayan Allah sun ba da naira 3,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 300, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. ‘Yan menene?
Yaran kamfanin Suyuɗi, 'yan kwankwan.
Yaran kamfanin Suyuɗi, 'yan kwankwan, sun ba da naira 5,000, Allah saka musu da alkhairi. Eh? Mujahid Nasiru ya ba da mene? Eh? Ya ba da naira 5,000, Allah saka da alkhairi. Gurin tafsir na maza jiya an sami naira 2,100, Allah saka da alkhairi. Gurin tafsir na mata yau an sami naira nawa?
10,200.
10,000. Ana kwa kasa su a nasu? Ko dan sun fi yawa ne?
Amma malam, ai ba su da irin wannan 1,000, 1,000 da yawa. Ba su da mai wannan 5,000 da mai 1,000 da mai 1,000 da
Haka. Kuna faji. A a. To kada naira 10,000 gurin tafsirin mata na yau, naira 10,200. Na maza na yau, na jiya ne, ai ba na yau ba haɗa ba, na jiya 2,000, 2,100. Amma ƙarar da kuka ji.
Amma ba su da mai 5,000, ba su da mai
Duk da haka ka ƙyale. Wani bawan Allah ya ba da shinkafa kwano ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Yau an sami naira 42,100 jimlar. Sannan wanda ya tuna mu da kissa da wani ibada a cikin azumin nan. A cikin azumin nan ya ce Ya ɗau shinkafa kwano ɗaya ya ba wani bawan Allah da naira 500 haka da rana. Ya ba shi shinkafa kwano ɗaya da naira 500. 8 na dare, 10 na dare dai ba ta yi ba, sai da aka aiko masa da shinkafa buhu biyu, irin 50 kg ɗin nan, buhu biyu. Kaga tana kwano na wannan 36. Kaga kwano ɗaya ninka sau nawa? 36. Sannan kuma da kuɗi naira 30,000. Kuɗin ya ninka sau nawa? Ai magana Allah gaskiya ce. Allah ya sa mu dace. Wannan ta sa na tuna da wani bawan Allah, ina cikin masallaci haka ina itikafi, sai ya fita waje. Da ya fita waje, bawan Allah ne cikin magabata, sai ya fita waje, sai kawai ga wani mai bara yana masa bara, shi ko ba shi da komai. Wannan dan waɗanda su ɗauka ba su da ɗan abin da suke da shi kaɗan ne, ko kuma ba su da shi da yawa suke dan noƙewa. Shi ba shi da komai sai rigar jikinsa, sai ya kwaɓa rigarsa ya bashi. Shi ya dawo masallaci haka. Mutane suka ce haka, ce ai kunyar Allah nake ji ranar alkiyama ya tambaye ni, wani ya zo ya roƙe ni, amma na mai da shi ban ba shi komai ba. Ina jin kunyar Allah haka. Ƙara komai ƙanƙantar ko kuma komai kaɗan ɗin abin da nake da shi, riga ta ce kawai na mallaka, ƙaran ba shi ita. Da a ce ranar alkiyama na ce da wanda izo i roƙe ni, ce da Allah na ce da shi babu, ko in ba shi haƙuri, ko ni ma na ɗan kaɗan ne. To haka fa bayan Allah suke. Kuma wallahi duk abin da ka yi haka Allah zai maka. Ku duba wannan bawan Allah a azumin da yake ba labari, wallahi da bakinsa. Haka Allah zai yi. Don haka na sha gaya wa ko bawan Allah da na san shi, Allah ya masa rahama, ya mutu, ya ce in ya ga ba shi da kuɗi sai ita sadaka. Da ya ga ya shiga wani takura ta babu, to ya ce ɗan abu da yake da sai ya sadaka. Ya ce yanzu da sai kaga Allah ya warware masa. Yanzu da sai kaga Allah ya warware masa. Ga bayan Allah nan marayu yau 15 ga wata. Allah ya taimake mu. Abin da muka yi na daidai Allah ka taimake mu ka karɓa mana. Wannan muka yi kuskure Allah da rahama ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.